Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Azumi Allah ya zo a cikin hadisul qudsi, an Allah subhanahu wataala yake cewa as-sawmu li wa ana ajza'u bi, azumi nawa ne, ni na san sakamakon mai azumi. To sanda da azumin nan a bakin mu, mu ɗauke shi da niyya kyakkyawa, ibada ce Allah muna yin ta kuma da jin daɗi da kwanciyar hankali da munna da farin ciki. Sannan muna yin sa cikin tsoron ko za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba. In dai muka yi wannan, Allah subhanahu wataala ya kalli wannan ibadar tamu, wallahi Anti Lami, wa'annan ƙananan matsalolin na gida Allah zai mana maganin sa. Wannan matar taka fitinanniya da ta hana ka sakat.
Kai, shi mijin ba fitinanne ba ne?
Ai wataran Anti Lami ɓari ɗaya muka fi kalla. Wallahi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In mata suna jin raɗaɗi, Allah maza suna jin raɗaɗi kamar yadda suke ji ko fiye da haka. Babu abin da nake yawan faɗa akan yafi wulaƙanta zuciya da saka zuciya a cikin damuwa, Anti Lami, billahi azimu, sama da wanda kake da iko da shi ikon ya ƙwace daga hannunka. Mata da shari'a ta ce kai ne gaba. Al'ada ta ce kai ne gaba. Zubi da cakali na zuban rayuwa ya ce kai ne gaba, amma ka zo kana faɗa tana faɗa. Kuma ta dage ma sai abin da ta faɗa za a yi aiki kuma akan kuɗinka.
Gaskiya Gaskiya da takaici fa.
a gidanka. Wallahi banda namiji Allah ya bashi ƙarfin zuciya, wani sai dai a ga futiya waɗi. Shi yasa na taɓa gaya miki a wannan program ɗin, akwai wa'inda wallahi al'azima Anti Lami suka yi analysis suka ce sama da in ka zaɓi mutum 10 da suka yi mutuwar fuju'a, za ka ga 8 maza ne. Saboda zuciyarsu a dama take. Mace tana gane wannan, Anti Lami, lokacin da ta girma, lokacin da ta haifi ya, ya ta kai shekara 9 ko 10, tana jin ita ma ta fara zama mutum ko, to wallahi ta gaya wa 'yan nan umarni ta ce yi kaza, ya ta ce a'a, ko ta ce ni ina ganin kaza umma. Sai ki ga kamar ranta zai fito, ta zama too vehement. Ni za ki gaya wa, ni za, tana ta zage-zage. To me ya kawo? Saboda tana ganin ni ban isa da ke ba kenan.
To kuma aka sauya sai a ga cewa ita ma haka
Haka take wa mijinta. To wannan ɗacin da kike ji idan ƴaƴanki sun miki musu, finsa yake ji. Saboda shi tun daga duniya da shigowarsa da komai an ce ai shi gidansa ne, shi ne mai iko a gida. To lallai wannan yana ɗaya daga abin da za mu ɗauki azumi a matsayin ibada wanda za mu yi shi a duk gaɓar da muka tuno Allah, mu kai kukanmu kuma mu roƙe shi. Kada mu ware lokaci sai da daddare sai da rana. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Wa'inda suke ambatan Allah a tsaye, a tafiye, a kwance, a kowane yadi, kuma suna tafakkuri a cikin al'amuran Allah. To lallai wannan gidaddaji mu da muke yawan kuka akan matsalar iyali, wannan ɗan naki da ya ƙi shiryuwa ya dame ki yake baki matsala, wannan matar da gidan naka da ka kasa shirya shi, kada ka ɗauka kana cin ubansu kana cin, ka koma ga Allah ka ga wata ibada da za ka yi a lokacin ka ga kuma kafin azumi ya fita menene muka yi, ina muka cimma, me aka ɗan samu canje-canje. Sannan abu na uku, wannan kuma za mu faɗa da Anti Lami mai yiwuwa ko bayan program za ta iya ɗaga ƙafa a program, amma bayan program za mu ɗaga ƙafa. Shine dole a zamantakewar gidajenmu mu kauce wa canza style ɗin abinci. Azumi an yi shi ne domin mu koyi wasu abubuwan na rayuwa. Anti Lami, lokacin da muka mai da shi kawai canja lokacin cin abinci aka yi. Misali, da muna ci da safe da rana da daddare. Muka koma yanzu da magariba da bayan isha da asawar. Kin ga uku, three square meal. Kuma kowanne sai an yi delicious at the essence of everything. Sai ka yi mai kyau ko me zai faru. Za ta koya muku girki, ku koyi girki amma ku gane a gidanku me zai girku. Ku kalli yanayin mazanku, ku gane a gidanku. Shi ya saka in kuna bibiyar ta tashoshinta na koya girkin da ma wasunsu ba ita kaɗai ba, za ku ga suna azancin su koya mai araha da mai tsada. Wataran ko za ga mai araha is more healthier than mai tsadar, ya fi lafiya ma. Dan wani abu ne ƙanƙani za ka siya, dan wani abu ne za ka yi wani da za ka yi shi ɗan ƙanƙani, amma da shi ɗin kuma shi ne za ka samu ka gina lafiyar jikinka, kuma shi jikinka yake so. Amma lokacin da kika ɗauka cewa mijinki yana da iko ba shi da iko, wajibi ne.
Sai ya kawo miki wani abu da za ku zage ƙwanji ku ci a azumi, sai kun ci ƙwai da doya da dankalin turawa da nama da naman kaji da naman kaza kullum, kuma bayan ba shi da wannan ikon, to wallahi azumi zai zama muku fitina. Madadin ya gyara muku gida, madadin ya sanadin ingantar zamantakewar muku, wallahi zai zama idan ka tambalele ka tamba ruwa, idan ba nono a sha da ruwa. Allah ya ji ƙan Shehu Usman ɗan Fodiyo.
Mm.
Wai fura ce ake kawowa, ya ce idan ba nono a sha da ruwa, a dama a sha da ruwa.
Mm. Sha da ruwa. Mm.
Ki kalli yanayin gidanku kuma ki kalli yanayin ɗabi'ar mijinki. Akwai mijin da ba ɗan gayu ba ne kwata-kwata, kawai shi ɗan abin da ya samu ne. Shi inda ya tafi da kuɗinsa mai yiwuwa tarawa ya ga shi ne daidai, wani sutura shi ne daidai, wani to kada cimaka ta saka mu tada hankalinmu.
Kawai in ya samu zai ci.
Wallahi al'azimu idan Anty Lami za ta samu fage, za ta gaya muku ƙananan abubuwan da masu araha da za su yi rai ya samu canji kuma jiki ya ji daɗi.
Sosai kuwa.
Ba lallai sai ka yi expensive, kada ki ɗauka. Wannan gaɓar yana yawan lalata zamantakewar aure. Wata za ta dinga kwatanta kanta da maƙota da waye, musamman ka samu fitinannun maƙota.
Wallahi.
Wata ɗan ƙwan da mijin ya siyo mata bai fi uku ba, amma sai ta soya, sai ta yi awa 2 tana soya shi. Cas ta zuba shi cu.
Tashin hankali wannan dai ƙonanne. Sai dai ta ƙona.
Ai ɗan kaɗan za a sa wayye cu, wai a eh, wai dan a tozarta.
Eh, ajiyo.
Kar ki damu.
Mm.
Wallahi kuka samu kununku da ƙosai, balance diet ne.
Kai sosai ma kuwa kai.
Wallahi. To mata mu ɗauki wannan mu saka a zuciyarmu, abin da ya samu kada kuma mu ɗauka wai for granted, Allah ne mai kullum, kullum sai an kaza, kullum sai an kaza, in ba a yi ba ƙiyama ce za ta tashi. Ba ƙiyamar da za ta tashi, babu wani abin da zai zo na fitina. Fitinar tana wajen ki idan kin so ki daidaita ta, idan kin so ki saita ta. A wannan gaɓa kuwa muna kare hakan mu ma maza dole ne mu gani duk addu'ar da muka faɗa a baya a yi, a ɗauki azumi wata sabon, a yi kaza. Anty Lami, idan baka fattaha wa iyalinka ba, Allah ba zai buɗa maka ba.
Ƙwarai.
Man la yarham la yurham. Kada 'yan maza ku ji mun lallashin mata su amfani da abin da aka kai, ya zama maka gudan hujjar da kai za ka je waje ka ci sakakken, su kuma ka bar su da yadda ka ga dama.
Mm.
Kai ko da za ka ci sakakken, idan an ba wa albasa ruwa a yayyafa yakuwa ita ma. A yafa mata ko kaɗan.
Mm.
Idan kai ɗin mai nema ka ɗan safa ba wani abu, kana da yara 20, 30, in ka ce gidan nan sai an ci taliyar 'yan yara da ƙwai, mai yiwuwa a rana ɗaya sai an ci 20,000 ko wani abu makamancin haka, yadda kayan nan suke tsada.
Sosai, sosai kuwa. Taran gahuma me yayi zafi ma?
To wataran kai ɗin ka je ka ci, wataran su ko in ka samu space su ma yi sauya musu.
To.
Idan ba su samu wannan ba, in ka tsaya gurin mai nama ka ce ka rufe ido ka ce ba ni kilo 2, sai ka kai musu kuma a saka, wani ya ji zaƙin miya, wani ya ji ƙanshi, wani ya samu yanka ɗaya. Ɗan ci ya fi ɗan ciwo.
Mm.
Wani mutum da na gani committed to iyalai, an yi tafiya mun je airport, sai aka tsaya za a ci abinci. Airport ɗin wasu daga cikin garuruwan nan na arewa.
Mm.
Muka tsaya za a ci abinci. A lokacin da aka ce kowa ya faɗi me zai ci, sai kuɗi ya zama wajen 4,000 da wani abu plate ɗaya.
Mm.
Sai ya ce baya so shi, in dai za a bashi kuɗin a bashi.
Kawai.
Mai siyan abinci ya ɗauko 5,000 ya bashi. Na ce ya za ka yi haka? Ya ce yanzun nan in na tsaya na sai kwanon shinkafa ta tuwo da ɗan rabin gari, ya ce ka kwano ɗaya kenan da ɗan rabi, ya ce za mu je a yi tuwon, a yi miyar kuɓewa ko ta taushe.
Wallahi sosai. Mm. Mm.
Na ce, ya ce in sai nama kilo 1 a lokacin. Ya ce da man shanu da yaji, ya ce mu zuba mu ci mu ba wa maƙota.
Shi kenan.
Ya ce wannan tuwon in sa plate a gaba. To lallai mu dinga auna wannan abubuwan magidanta.
Mm.
Kada dan an lallashi mata su kautar da kai, kada su ja fitina akan girki, ku kuma ku zama wai gudar dama ce da za ka wofantar da su. Wallahi mafi yawan lokaci Anty Lami, Allah muna barin wani zoman a sabara muke barinsa.
Mm.
Wannan iyalan da muka wofantar su suke hargitsa mana rayuwa in mun fita. Duk samun namu mu ga yaƙi albarka, yaƙi zama lafiya. To wannan gaɓa ce ta uku, mata mu kalli abin da zai yiwu kuma mu yi haƙuri, lokaci zai zo ya wuce, da wanda ya ci ƙwan da wanda bai ci ba a dawo ɗaya.
Daidai sosai.
Sannan maza mu kuma mu kalla dama ce yanzu mun kai ƙoƙon mu gun Allah, mu ma mun sauko mun kyautata bayan Allah. Allah zai mana kara, zai ji daɗi kuma zai karɓe mu. Zai fattaha mana fattayin da muke so, zai tseratar da mu tseratarwar da muke so. Abu na huɗu, duk daga lokacin mu ya fara hararen mu, bari mu fara faɗa abu na huɗu, in ya bai ƙarƙar ba gobe sai mu insha Allah in Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Ma ƙarasa gobe. Eh.
Daga cikin kuma abu na huɗu da muke faɗa shine ku anfusukum wa ahlikum nara. Lallai ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. Wajibi ne akan dukkan uba, wajibi ne akan dukkan uwa. Ina yawan faɗa Anty Lami, wallahi akwai uban da in kai ne wane ne na bin diddigi Anty Lami, in an ce kai mai hisabi sai ka fara sa shi aljanna kan ka shiga.
Saboda duk masallaci in ka je sallah za ka tarar ya riga ka. Wallahi duk abin alheri in ka je za ya riga ka. Ko ya yi da jikinsa, ya yi da kuɗinsa. Amma Allah ba za ka taɓa ganinsa da ɗansa ba. Yana nan da 'ya'yan turmus, sun sallar ba su yi sallar ba, sun zauna lafiya ba, babu ruwansa.
Turmus lalle kam.
Ya azumin suke, ya komai, babu ruwansa. To Allah subhanahu wata'ala ya haɗe maganan nan a jumla guda ɗaya. Ku anfusukum wa ahlikum nara. Ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Ba ma a rarraba, an ce tseratar da kanka aka gama bayani, sannan aka ce kuma ka tseratar da iyalanka. Kalmar tseratarwa guda ɗaya Allah ya amfani da ita. Lallai wajibi ne a cikin azumi mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga rayuwar iyalanmu.
Mu tsira tare.
Man dalla alal khairi ka fa'ilahu, man dalla alal shari ka fa'ilahu. Anti Lami, da yawa muna gwaranci. Wallahi in dai zaka iya karanta izifi ɗaya a rana, kana da mata ɗaya ko mata biyu, kai sanadin su su ma suka karanta izifi ɗaya ɗaya, kana da uku. Kana da 'ya'ya sun ɗaga sun iya Ƙur'ani, ka matsa da lallashi da dabara da ba da kyauta, kowane 'ya'yanka guda uku kowa ya izifi ɗaya ɗaya, to wallahi an haɗa ma izifi 6 a rana. Kaga duk kwana 10 kana da sauka. Lokacin da ka je kawo wani ƴar kujerarka ko sallaya ka kafe kafa a jikin bango a can gefen tsakar gidanka, wa Isa wa Maryam, Isa ibn Maryam, kana ta wai kai ga mai karatu ga hafizi, wallahi izifin da kai shi kaɗai za a rubuta maka.
Ka karatu.
Mai yiwuwa ma Allah bai ga ma tawalu'unka ba, bai ga ma tsoron Allahnka ba, ya watsan maka da shi.
A ƙwarai sosai. Wai Allah.
Amma ka warware wannan watan ka zo ka shigo da iyalanka a cikin aikin alherin da haka. In dai za kana gida za ka masallaci, tsaya ana yin kira, ka saka duk na cikin gidan nan alal aƙalla ya alola. Wanda zai tafi masallaci ka dasa shi ku tafi. To wallahi mai yiwuwa Anti Lami Allah ya karɓi ibadarsu bai karɓi taka ba. Kai kuma waccan tasin zai baka.
Zai baka lada.
Saboda kai ka sa suka yi.
Gaskiya ƙwarai.
Amma lokacin da ka ɗauka wai tseratar da kanka wai kai shi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce yayi wa addu'a ga wanda yayi sallah ya tashi iyalansa suka yi sallah. Akwai iyaye mata da yawa da suke wannan suma. In Allah ya kai mu gobe akan wannan gaɓar za mu tashi. In Allah ya da sai mu yalwata bayani gwargwado, saboda gaɓa ce mai daraja mai ɗaukaka. Mafi yawan iyaye shi yasa ake ga mutum wai an ce wai ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa.
Ba halinsa ba.
To da ka haife shi ka cusa masa halin naka ko kawai shi zai koya?
Lallai kam.
Mafiya yawan yaran nan da kike ganin ana kuka su, za ki je ki tarar iyayensu na gari. To wallahi komai nagartarka in ka bar ɗanka a wofance, wallahi nagarta ta yi kuskure.
Kai. To, amin amin.
Allah ya datar da mu.
Masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan insha Allahu, kuma goben kwa ji mu da wani shirin. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun.